Sulhu shine kyautata da inganta zamantakewa tsakanin al'umma. Kada a samu rigingimu, kada a samu kashe-kashe, kada a samu zubar da jini, kada a samu ƙauracewa juna, kada a samu hassada, kada ƙiyayya ta zo ta afku tsakanin musulmi. Allah Ta'ala ya ƙaddara mutum shi kaɗai ba zai rayu ba sai da jama'a. Kuma jama'a ɗin nan suna da mabambantan ra'ayi, suna da mabambantan guri, suna da mabambantan buƙatu, kuma suna da mabambantan yanayi. Wannan ya sa dole buƙatu sukan ci karo, al'adu sukan ci karo, yanayi yakan ci karo. Kuma abu biyu baya canzawa, addini baya canzawa, hakanan kuma yanayi da Allah Ta'ala ya tsara na sunnoninsa ba sa canzawa. Amma abubuwa guda huɗu yana karɓar canji: mutum yana canzawa, hali yana canzawa, zamani yana canzawa, guri ma yana canzawa. Wannan yasa saboda alhal wal shakhs wal zaman wal makan, duka waɗannan huɗun suna karɓar canji. To tunda za a yi hulɗa, hulɗan nan za ta kasance tsakanin manya da yara, tsakanin malamai da jahilai, tsakanin masu kuɗi da talaka, tsakanin masu mulki da wanda ake mulka, tsakanin masu ilimi da jahilai, tsakanin ɓangarori daban-daban, maza da mata. Wata alaƙar ta auratayya ce, wata alaƙar ta zumunta ce, wata alaƙar ta siye da siyarwa ce. To dole saɓani zai yi yawa, kuma rashin fahimta zai ta tasowa a wasu lokuta. To shi yasa addinin Musulunci ya ɗauki harkar sulhi da kyautata zamantakewa da kawar da rigingimu da tashin hankali tsakanin al'umma yana cikin abubuwa da suke da mahimmanci. Ibnu Battal yana cewa sulhu alheri ne a cikin komai, musamman idan aka samu saɓani ya zarce, ƙiyayya da gaba ta zamo cewa tana nema ko ta zamo ta ƙa'ida na yaɗuwar sharri. To yin sulhu da kyautatawa da taƙaita al'amura a tsakanin al'umma, wannan yana cin abin da yake da kyau.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.